Shi addu'a yana da ladabi, kuma akwai abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu. Abin nan guda biyu ake buƙata a addu'a, shine yabo ga Allah da salatin manzo Allah. Manzo Allah ce duk addu'an da aka yi babu salati, Allah baya karbanta. An gane? Kaga ka kiyaye. Sannan yabo ya zo cikin masallaci yana karantarwa, sai wani sahabi ya sallah raka'a biyu. Da ya idar da sallah, hadisin Anas dan Malik, hadisin Abu Dawud da Tirmidhi da Imam Ibn Majah da Imam Ahmad. Ya ce sai na ji ya idar da sallah, sai ya daga hannu sai ce Allahumma lakal hamd, la ilaha illa ant al-mannan, badi'us samawati wal ard, ya hayyu ya qayyum, ya dhal jalali wal ikram. Manzo Allah na ji sai daga kai sai ce hadha faqad da'a Allah bismihi al-azim. Kun ga wannan mutumin ya kira Allah da sunansa mafi girma, alladhi idza su'ila bihi a'ta, duk wanda ya roki Allah da shi sai Allah ya bashi, wa idza du'iya bihi ajab, duk wanda ya roki Allah da shi Allah sai ya bashi. Kaga manzo Allah ya ba mu tarbiyya. To abin da ake so a addu'a, ba a so ka yi guluwi, ba a so ka saba wa Allah, sannan kuma ba a so kaza akwai qati'atu rahim, yanke zumunta. Ko da ka yi salati ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ka yi yabo ga Allah, amma ka yanke zumuntanka na yan uwanka, addu'anka ko silin ɗin gidanku ba zai ƙetare ba, ko silin ɗin masallacinku ba zai wuce ba, yana nan an dankare ka da shi din jirgin dankare. Saboda yanke zumunta yana daga cikin abin da ke hana addu'a ya samu karɓuwa wurin Allah. Saboda haka in ka daɗe kaga kana ta addu'a ka ji ba labari, ka bincika kila ko wani dan uwanka na jini da ka yanke zumunta tsakaninka da shi, sada mai ka dawo ka yi addu'an ka gani me Allah zai maka. Ina fata an gane. Eh, akwai wani da na ji yana magana a nan ɗazu.
Alaga ta malam, abin da nake cewa, wato akwai wani abu da yake faruwa ga makarantunmu musamman malamai.
Na'am. Eh. Eh. Eh.
Idan yaronka zai sauka, dole sai ka ba da wani kuɗi 20,000 ko kuma.
Eh.
To sai yanzu na ga wani ɓangarori na addini suna ɗan gori, suna cewa gashi an ce muna yanka rago.